أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتي na Juma'a, wanda ya zo 2 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1441, wanda ya zo 29 ga watan 11 2019. Mun haɗu a wannan gari na Birnin Kebbi, a wannan jiha, a kuma wannan masallaci, domin gabatar da faɗakarwa ta addinin Musulunci. Zan ce: Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, idan wani ya faɗi magana mai kyau a kansa sai ce: Allahumma la tu'akhizni bima yaqulun, Allah kakka kama ni da abin da suke faɗa, waj'alni khairan mimma yazunnun, Allah ka maida ni fiye da abin da suke zato, wa ghafirli ma la ya'lamun, kuma ka yafe min abin da su sani ba na kurakurai na da kuma laifuffuka na. To, abin da za mu tattauna shine wata aya a cikin Suratul Qalam, inda Allah ta'ala yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: wa innaka la'ala khuliqin azim. Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, lalle tabbas dahir kana kan ɗabi'u masu girma. Akwai alkhalq, akwai alkhuluq. Alkhalq, yadda Allah ya halicce ka a sura. Alkhuluq, yadda Allah ya halicce ka ta ɓangaren halayenka da ɗabi'unka. Da haka ana ganin khalq amma ba a ganin khuluq da ido, sai dai a gan shi a aikaci. In an ce wane mai gaskiya ne, to za ka iya nuna gaskiya a jikinsa. Idan an ce wane mai amana ne, za ka iya nuna amana a jikinsa. In an ce wane mai cika alkawari ne, wane mai tausayi ne, wane mai sada zumunta ne, wane mai rahama ne, wane mai son haɗin kai ne, wane mai son zaman lafiya ne, wane mai duk waɗannan ɗabi'u ne, bisa ake kiransu ɗabi'u. So da abin da ba a gani da ido sai dai a gansu a aikaci. To sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan ɗabi'u da halaye masu girma. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa gaya mana manzon Allah. Ta ce: kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un Annabi, halayen Annabi shine Alƙur'ani. Ka karanto Alƙur'ani min Suratul Fatiha ila Suratul Nas, duk abin da aka ce a yi, manzon Allah ne shugaban masu yi. Duk abin da aka ce a bari, manzon Allah ne shugaban masu bari. Wannan yasa malamai da suka rawaito mana rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka dunkule ta, suka mulmule ta, suka cure ta, suka lailaye ta, suka saka ta a cikin abubuwa guda bakwai. Waɗannan abubuwa guda bakwai su za su fassara maka rayuwar Annabi gaba ɗaya, sai kuma ka ɗauki abin da kake son kai bayani a cikin abubuwa guda bakwai. Na farko suka ce ma'udifa, in an ce hadith ko sira sai su ce ma'udifa ilan nabi sallallahu alaihi wasallama min kaulin Aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi aw sira qabla al-ba'sati wa ba'da al-ba'sati. Idan an ce ku gaya mana me aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jumlatan, sai su ce aqwalun nabi, maganganun manzon Allah. An bi su daki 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 daki, duk wata magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko a cikin gida matansa sun ji, ko a waje sahabbansa sun ji, sai su rubuta ko su haddace su ruwaito mana. Wani mutum sai ya nemi abin rubutu, ya tsaya kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana rubuta maganganun manzon Allah daki daki, filla filla. Sai wani ya ce masa, kai, ka fa daina rubuta maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wata maganar a cikin fushi yaita, wata a cikin raha yaita, wata kaza. Sai je samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, ni duk abin da ka faɗa rubutawa nake, amma wani ya ce min na tsaya na tantance. Sai manzo Allah ya ce, uktub, fa wallazi nafsu Muhammadin biyadi ma yakhruju fihi illa alhaq. Yace manta da su, rubuta duk abin da ka ji na faɗa. Na rantse maka da girman Allah wanda rayuwa ta kaf take hannunsa, babu wata magana da ta fita baki na face gaskiya. Su da haka sahabbai sun ruwaito mana maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu, af'alun nabi, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zaka ji sahabi ya ce, ra'aitu Rasulallah, na ga manzon Allah ya fa'alu kaza, yana kaza, yana kaza. Waɗannan ayyukan sun tattare su, sun killace su, sun tara su guri guda, sun ruwaito mana af'alun nabi sallallahu alaihi wasallama, domin ta nan ne za mu gane mai manzon Allah ya aikata wanda ya kamata mu aikata. Na uku, taƙarirun nabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake kira taƙarir, abinda manzon Allah bai faɗa ba ko manzon Allah bai aikata ba, amma wani ya faɗa ko ya aikata a zamaninsa ko a gabansa, kuma wannan magana ta je kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai ce ba kyau ba, ko wannan aikin Annabi ya ga ana yi ko bai ga ana yi ba, ana yi a zamaninsa, Allah bai saukar da aya ya ce a daina wannan aikin ba. To duk aikin da ya wuce zamanin Annabi ya sha. Duk aikin da ya wuce zamanin Annabi ba a ce ba mai kyau ba ne, gashi ana yi a zamanin ko a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a ce ba kyau ba, to har abada ba zai zama mara kyau ba. Hakanan ana faɗan wata magana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba shi ya faɗa ba, amma mutane suna faɗa, Annabi ya ji sallallahu alaihi wasallama, bai ce ba kyau ba, wannan sai a kafa hujja da cewa wannan aikin ya sha. Misali, akwai wata sana'a da ake kiranta ƙa'if, ake kiransu ƙa'if, ƙiyafa, masu bin diddigin tantance uwa ɗa da uba, musamman idan an samu shakka ko kokwanto a tsakanin ɗan da uban, sai a kira waɗannan masu ƙiyafa ɗin su zo su tantance. To akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiransa Zaidu bin Haritha. Akwai wata sahabiya Annabi da ake kira Umma Aiman Albarakatul Habashiyya. Ita Umma Aiman Albarakatul Habashiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaje ta ne daga mahaifinsa. Su da haka sai ta zama ta ci gaba da kulawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da mahaifiyarsa. Shi kuma Zaidu bin Haritha an kama shi a filin daga a irin yaƙin da ake a zamanin jahiliya, sai aka mai da shi bawa, aka sai da shi. Nana Khadija ta je kasuwa lokacin ana cinikin bayi, sai ta gan shi ta siyo. Ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga bawa na siyo ma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓe shi ya yanta shi, sai yake aikace aikace a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ya zama babansa yana ta neman sa, Har neman ya iso garin Maka, kuma ya ga Zaidu bin Harisa ɗin nan, aka masa bayani shine ɗanka. Ya zo ya same shi ya ce, ya kai Zaidu, na ji labari an ce wannan mutumin ya siye ka, ya ‘yanta ka, kana ƙarƙashinsa. To ina so in ɗauke ka mu tafi gida, zan je in same shi in taya ko nawa zai siyan min, da kai zan siya. Da baban Zaidu bin Haritha ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina so in fanshi ɗana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ai ɗanka ba bauta yake ba, wannan ba gidan bauta ba ne, gidan yanci ne. Ka je ka samu ɗanka, in ya amince ku tafi, na ba shi dama ku tafi. Baban Zaidu bin Harisa ya ce, ka amma ban taɓa ganin mutum mai insafi da adalci irin ka ba. A ce ma uba ga ɗanka, je ka, in ya amince ku tafi, ai ban taɓa jin kalma mai daɗi irin wannan ba. Da haka babansa ya je ya samu Zaidu suka gaisa, ya gane ɗansa ne, shi ma ya gane mahaifinsa ne. Ya ce, to wannan bawan Allah da kake gidansa ya ce in zo in gabatar maka da jawabin in ka amince mu tafi, shikenan mu kama hanya. Zaidu ya ce, ba inda za ni baba, na ga gurin zama. Ya ce, Zaidu, ka fifita zama a gidan bare, a gidan bauta fiye da gaban mahaifinka a cikin dangi? Ya ce, nan ma a cikin dangin nake, a gaban mahaifina nake. Duk abin da ya kamata uba ya yi wa ɗansa yana yi min. Duk abin da ya kamata a yi wa mutum yana yi min fiye da yadda mahaifina zai min. Da haka na fifita in zauna tare da shi. Sai babansa ya ce, tun da kuwa ka fifita ka zauna tare da shi, to lalle akwai wani alkhairi da ka gani, ni ma na amince. To jin daɗin wannan sai Annabi ya kama hannunsa ya zo gindin Ka'aba ya ɗaga hannunsa ya ce, ya jama'a, ku shaida, daga yau Zaidu ya zama ɗana, ni kuma na zama babansa. Duk abin da uba yake wa ɗa zai mun, duk abin da ɗa yake wa uba zai mun, zan masa. Saboda haka daga nan sai aka cire sunan Harisa ake kiransa Zaidu bin Muhammad. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ita Umma Aiman Albarakatul Habashiya, mutuniyar kirki ce da imanin gaske. Annabi yakan tashi ya je har gida ya gaishe ta. Sai ce ta auri Zaidu. Sai ta auri Zaidu bin Harisa. Sai suka haifi ɗa aka sa masa Usama. Sai ya zama saboda ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ma Albaraka da ita da mijinta Zaidu bin Haritha, sai Annabi ya mayar da Zaidu kamar ɗan cikinsa, ake kiransa Hibbun Nabi, bi kasril ha, Hibbun Nabi, ɗan lelan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai Zaidu ya taso a gidan Annabi, riƙon Annabi, karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Zaidu da ya tashi sai ya biyo babarsa. Babarsa Umma Aiman Albaraka baƙaci, babansa Zaidu bin Haritha fari ne. Sai ya biyo babarsa ya baki. Idan Zaidu bin Harisa ya kama hannun ɗansa suna tafiya, sai jama'a su ga baki da fari, sai ake ta mamaki, to wannan ya ce ɗansa ne amma shi baki kirin irinmu, shi kuma na uban gashi fari kalba larabe. To sai wata ran suna kwance a ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga masu sana'an wancan ƙa'if ɗin sun zo za su wuce. Sai ɗaya yake ma ɗayan gulma, sai ce masa yaka, Annabi yana gefe yana jin su sallallahu alaihi wasallama, sai ce yaka, kaga da baƙin nan da farin nan ɗa da uba ne, wannan farin shi ya haifi wannan baƙin, ba su fa sani ba, ƙafafuwansu kawai suka gani. Sai ɗan ya zo ko ya kalli ƙafar Zaidu, ya kalli ƙafar Usama, sai ce wallahi haka ne, wannan baban wannan ne amma baki kuma da fari. Wallahi wan nahar. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gefe, sai Annabi ya yi murmushi. Murmushin Annabi sallallahu alaihi wasallama goyon baya ne ga wannan hukuncin da ake yi na fitar da Rigima da wannan hukuncin na sana'ar ƙiyafa. Da haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda da wannan ta hanyar amincewa, ko da bai faɗa ba, shirinsa ya nuna amincewa. Hakanan Jabir yake gaya mana: kunna na'azilu wal qur'anu yanzilu, walau kana shay'un yunha anhu lanahana anhu al qur'anu. Suna kafa hujja da in suna yin abu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mun kasance muna azalo, ƙur'ani yana sauka, da wani abu ne da za a hana, da ƙur'ani ya hana mu. Da haka sai kafa hujja da wannan. To wannan shine abin da ya shafi takarir, tabbatarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na huɗu, khalqun nabi, halittan manzon Allah. Wani ya zo i zauna ya maka bayani akan siffa ta halitta, yadda Allah ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda al'imamu Tirmizi ya littafi Shama'ilul Muhammadiyya. Akwai shama'il, akwai dala'il, akwai khasa'is. Shama'il, a yi bayani akan halaye da kuma halittar yadda manzon Allah yake, su ake kira shama'il. Dala'il kuma, a yi rubutu akan dalilai da hujjoji ƙwarara da suke tabbatar da cewa manzon Allah annabin Allah ne, su ake kira dala'ilin nubuwa. Akwai su mujalladai tili. Sannan su kuma khasa'is, wasu abubuwa da Annabi ya keɓanta da su, shi kaɗai yake yin su, ko bai halatta ga wani ba, ko kuma ya halatta gare shi shi kaɗai, ko bai halatta a gare shi shi kaɗai ba. Waɗannan su ake kira dala'il, khasa'is da kuma shama'il. Da haka kowanne yana da littafi. Akwai littafin da al'imamu Suyuti ya rubuta mai suna Alkasa'isul Kubra, wato keɓantattun abubuwa na musamman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓanta da su. Sai kuma asira qabla al-ba'sa wa ba'da al-ba'sa, sai tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 63 daga lokacin da aka haife shi zuwa lokacin da ya koma ga Allah, shekara 63 ne da kwana 4. Sannan aka raba tarihin biyu, shekara 40 da kuma shekara 23. Shekara 40 yayi kafin a aiko shi da manzanci, sannan aka aiko shi yayi shekara 23 yana isar da manzanci da saƙon Allah. Da haka Alƙur'ani Sura 114, aya 6,036 ta sauka ne a tsawon shekara 23 da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi yana isar da saƙon manzanci. To wannan rayuwar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce madubin da dukkan malamai suka duba. Wasu sai suka yi rubutu akan hukunce-hukunce da suka shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu kai rubutu akan tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu kai akan khasa'isun nabi sallallahu alaihi wasallama, wasu kai akan shama'ilun nabi sallallahu alaihi wasallama, wasu kai akan dalailun nubuwatin nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai aka tattare waɗannan ya zama su ne saƙonnin abin da aka rubuta mana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don an ce hali ko an ce ɗabi'a, ana samun hali da ɗabi'a ta hanya biyu. Wani haka Allah ya halicce shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sahabi, kana da wasu halaye guda biyu da Allah yake so, alhilmu wal anatu, kana da juriya kuma kana yin taka tsantsan. Sai ce, ya Rasulallah, samun su ne ta hanyar koyo ko ko Allah ne ya halicce ni akan su haka? Sai ce, Allah ne ya halicce ka da waɗannan halayen. Sai ce, na gode wa Allah da ya bani halayen da Allah da manzonsa suke so. Shine mutum ne mai juriya, sannan ko mutum ne mai bin a hankali, baya yanke abubuwa da gaggawa ko da sauri. Komai aka kawo sai ya yi nazari, sai ya yi lissafi, sai ya auna, sai ya gwada, sai ya ga yin da rashin yin, kowanne ya ɗora yin a sikeli, ya ɗora rashin yin a sikeli, sannan sai ya ga wanne ya fi rinjaye tsakanin yin da rashin yin.
Domin dama malam mai Akhdari ya ba mu wata shawara, ya ce wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukuman lahi fihi, hatta ya alama hukuman lahi fihi. In baka sani ba, wa yas'alul ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaitan. Haka waɗannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su za mu duba. Sana cikin Suratul Anfal, Allah ta'ala ya ce wa manzansa: khuzil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilin. Khuz al afwa, kai riko da yafiya, wa amur bil urf, kai umarni da kyakkyawa. Al urf wal ma'ruf, al urf aqalan wa shar'an wa adatan, abin da shari'a ta karɓa, hankali ya karɓa, kyakkyawa al'ada ta karɓa na hali mai kyau, ka tsaya a kansa. Wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai daga jahilai. Sai Jibril ya ce: inna Allaha ya amuruka an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa ta'fuwa amman zalamaka. Waɗannan halaye guda uku da su ake fara auna mutum. Kowa ya duba ga yana da waɗannan halayen guda uku. Kana yafewa wanda ya zalunce ka? Kana bawa wanda ya hana ka? Kana jema wanda yanke maka? Idan da an maka abu karamawa kake, to ka zama kamar kowa, dama kowa ma haka yake ai. Idan wanda ya baka kake bawa, to me ya samu? Dama wanda ya baka ka bashi, walbanu walbaka. Walhana ni walƙememe. To idan ka jema wanda ya zo maka, ya zama biki. To ina wani girma yake a cikin wannan? Girman shine ai maka ba daidai ba, ka samu ikon da za ka rama, ka ce ka yafe. Mutum Allah ya bashi, kai ba ka da shi, ya hana ka, sai Allah ya juya kai ya baka ya hana shi, kaka ce aha, kaga lokacin ramuwa yayi. Dama da ka samu naka kai kaɗai ka ci abinka, ni ma yanzu da Allah ya bani zan rama. To wannan ba halin manya ba ne. Kana da ɗan uwa a cikin dangi, kai kake zuwa zumuntar, ka je ya ƙi zuwa, ka je ya ƙi zuwa, sai ka ce kai, zumuntar nan fa ba ni kaɗai ta hau kai ba, tunda ba ka sha'awar a yi, ni ma na daina zuwa. To ka je ma wanda yanke ma. Wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da dangi, ina da ƴan uwa, ya Rasulallah, ni nake kyautata musu, in je ba sa zuwa, in ba su su hana ni, in musu alheri sun min sharri, in daina? Annabi ya ce a'a, in ka daina ka zama irinsu. Allah ba zai gushe ba yana baka daraja da ɗaukaka duk ka wuce su idan ka tsaya akan wannan halin. So da ka ci gaba, kamar kana ɗauko toka ne mai zafi kana barbaɗa musu. Ci gaba da haƙuri. Waɗannan su ne abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gino a kai, ya gina sahabbansa a kai, kuma da wannan Annabi ya wa'azi, ya da'awa, ya shigo da mutane addinin Musulunci. Masu cewa an shigo Musulunci ne da yaƙi, ko an shigo Musulunci ne da barazana ko da tsoratarwa, ba su fahimci tarihin addinin Musulunci ba. In mutum ya gaya maka haka, sai ka ce to gaya min mutum ɗaya a tarihi wanda ya shigo Musulunci saboda an masa barazana ko an tsorata shi ko an firgita shi ko kuma an yi yunƙurin kashe shi ya musulunta. Ai addinin ma ca ya la ikraha fid din. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza mutane ne da halayensa. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr.
Za azamta fatawakkal ala Allah. Saboda da wannan ne fa ma rahmatu min Allah linta, ka tausasa, ka sauƙaƙa, kai amfani da hikima da azanci, ka ja hankalin mutane suka karɓi addini, da na cikin da na wajen. Annabi yana tausaya musu, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wani mutum ana kiransa Thumamatu bin Usal, ɗan ta'adda ne, ya kashe masallata ba san adadinsu ba, ko a ƙabilarsa ko a garinsa, ko za ka wuce ko ya san ka, in dai kana sallah ya gamu da kai sai ya kashe ka. Har labarinsa ya yaɗu cewa a daina bi ta unguwarsu, a daina bi ta garinsu, mutuƙar ya gane kana sallah in ka gamu da shi to sai lahira. Da haka ya shahara, ya kashe mutane ba a san adadinsu ba. Sai ran nan ya taho zai zo ya aikin hajji yadda suka zaba a zamanin jahiliya, ziyarci Ka'aba, ya yanka ma gumaka raƙuma da awaki su sha jinin, shi kuma ya nema albarka ta hanyar haka. Sai sahabbai suna patrol, suna ba da tsari da kariya da security a Madina. Sai suka ga wannan mutum musu yarda da shi ba, amma ba san waye ba, sai suka danko shi. Ba su san shi ne yake wannan ta'addancin ba, sai suka danko shi. Ya zama mai ya shiga hannu, shi kansa ya san ya mutu saboda irin masallatan da ya kashe. Sai suka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi. Annabi yana ganin su sai ce, Sumamatu bin Usal, kai ne? Ice ni ne. Kai ne kai ta kashe mun mutane? Ce ni ne. In ka kashe ni ka ɗau fansa, don ni ma na kashe ma mutane da yawa. Idan ka yafe min zan yi godiya, don an min abin da ni ban yi ba. Idan fansa ake nema zan gaya wa ƙabila ta ni ne shugabansu, za su haɗa kuɗi su zo su fanshe ni. Sai manzo Allah ya murmushi ya ce ku ɗaure shi a jikin amudin masallaci. Kun ji wata hikima, zamanin Annabi ba kurkuku. Annabi har ya koma ga Allah bai gina kurkuku ko ɗaya ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da 'yan sanda. Mutum ya laifi shi yake tahowa da kansa ya kawo kansa ƙara, kuma yi wa kansa hukunci ya ce a zartan masa, saboda tsabar imani. Tsabar imani mutum shi yake kawo kansa ya ce ya Rasulallah na yi kaza. Saboda haka ashe hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗaure shi a masallaci don ya ga yadda musulmi suke, bai san addinin mu ba, bai san mu ba, bai san mu'amalar mu ba. Sai aka ɗaure shi, aka zo aka yi sau sau ana sallah yana kallo. Daga an yi sau, an yi azhar, an yi la'asar, an yi magariba, an yi isha, an yi asuba. Sannan kowa ya zo zai wuce sai sa hannu a junsa ya ɗebo dabino sai ya bashi, sai dai je ɗebo ruwa sai ya bashi, ya ci dabino ya sha ruwa. A ce ka matsu za ka ban ɗakin, ya ce ya kwance shi ya je ban ɗaki da a sake ɗaure shi. Washe gari ma sai Annabi ya sake zuwa kusa da shi ya ce Sumamatu bin Usal, sai ce ya Muhammad, in ka kashe ni ka ɗau fansa, in ka yafe min zan yi godiya, in ka nemi fansa za a haɗa kuɗi ko nawa ne a fanshe ni. Sai manzo Allah ya murmushi ya sake wucewa, ya bar shi ya kuma kwana, ya ga azahar, ya ga la'asar, ya ga magariba, ya ga isha. Ko musulmi ba ruwansu, sai wanda ya ɗauko dabino ya bashi, wanda ya je kawo ɗan abin sha ya tatso madara ya bashi. Ya ga to shi da ya kashe musu mutane ai ya kamata a ce an kashe shi ne tunuma. Kwana na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa da shi ya ce Sumamatu, ya ce ya Muhammad, zan dai nanata, in an kashe ni an ɗau fansa, in an yafe min zan yi godiya, in ana neman fansa ta kuɗi zan sa a tattaro a kawo. Sai manzo Allah sai ya ce wa sahabbai ina kuke? Suka ce ga mu ya Rasul. Ce ku kwance shi ya tafi, na yafe masa. Duk mutanen da ya kashe an yafe mai tafiyarsa, ba sharaɗi, ba za ka sake ba, ba za ka kuma ba, tafi. Ya fita waje ya kwance raƙuminsa da aka kamo shi a kai, ya hau ya tafi.
Bayan ya yi nisa sai ya yi kwana, sai ce da Allah ina zan yi wanka? Aka nuna masa wata gona, sai ya shiga ya wanka, sai ya dawo. Ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Muhammad, wallahi da ba mutumin da nake ki a duniya irinka, amma yanzu ka canza min tunani. Abin da kai min ɗin nan ya sa yanzu duk duniya kuma ba wanda nake ƙauna irinka. Ice a da ba addinin da nake ki irin addininka, amma yanzu ka canza min tunani, ba addinin da nake so irin addininka. Ya ce a da ba garin da nake ƙi irin wannan garin naka na Madina, amma yanzu ba garin da nake so irin Madina. Da haka na shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kai Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Kun ji wani hikima. Shikenan ya musulunta. Sai ce, ya Muhammad, zan koma gida, to amma na ga mutanen Makka suna rigima da kai, ni kuma ni nake kawo alkama, ni nake oda alkama ake kaiwa Maka, ko a ɗan sa musu takunkumi ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, ai ba a turo ni in yunwata mutane ba, an kirawo ni ne in fitar da mutane daga shirka in mai da su tauhidi, in fitar da su daga zalunci in mai da su adalci. Da haka kuma ya zan hana a ba su abinci? So da aka yi tafi. A wata ruwayan ma sai da ya je ya hana kai alkamar, su mutanen Makan suka rubuto Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa da ɗan saƙo, suka ce su ma mutu fa ya musulunta ya bi ka, gashi kuma ya daina siyan mana da alkama, ana yunwa a Maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, Sumama, a ci gaba da siyan musu da kayan nan. To kun ga a nan mun ga hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma da ya je sai ya tara mutanen garin, ya ce, waye shugabanku? Suka ce kai ne. Ya ce, to na zo da ra'ayi, amma ban tilasta wa kowa ban baya yi, ni ma ba tilasta min akai ba. Ni da kuke gani na a matsayin shugabanku, na musulunta, na shiga addinin musulunci, addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kawo daga Allah. Wanda yake sha'awa a cikinku zai shiga, to ya zo mu shiga. Wanda baya sha'awa ya je ya ci gaba. Suka ce, ai dama kai kafi kowa zafin kai, kai kafi kowa faɗa da abin, tunda kai ma ka bi, mu ma mun bi. Duk suka kalmar shahada. Hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin mu'amala da yawa wannan mutumin mai kyau, ita ta canza wannan tunanin. Imam Bukhari ya rawaito an dawo daga yaƙi, ana tsananin zafin rana, sahabbai sun gaji, ana son a huta, ba inuwa, kai an sha wahala da ba inuwar da za a shiga a zauna. Sahabbai ga zafin rana, ga yashi a ƙasa, wanda an ce idan 12 rana ta yi a cikin sahara irin ta Madina, wanda rana takan kai digiri 48, 50 har 55, idan ka ɗauko rogo ko dankali ko gwaza ka tona yashi ka rufe ka ba shi minti 5, za ka zo ka tarar ya da fulugub ko da zafi. To a nan sahabbai suke tafiya a ƙasa. Sai suka ga wata 'yar inuwa a gindin wata magarya, sai suka ce, ya Rasulallah, kai je ka inuwa can ka ɗan zauna, mu ko kowa ya ɗan samu wani guri ya ɗan raɓe a ɗan huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan sai ya rataye takobinsa ya ɗan kashin gida haka. Sai ga wani shirgegen ƙato, ashe kusa da gurin mayaƙa ne masu yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai wannan shirgegen ƙato yana zuwa ya ga kowa yana bacci, kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai, sai ga dama ta samu, sai zo ya kama takobin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zare shi daga cikin gidansa, sai taba Annabi da kafa ya ce, tashi, wa zai hana an kashe ka? Ga su can sabon ka duk sani ba. Annabi ya kalle shi a nutse ya ce, Allah.
Sai kawai kama makyarkyata. Jin kalma Allah ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa zai tsare ka? Yace Allah. Sai kawai kama girgiza, ya faɗi ƙasa, takobin ta faɗi. Sai Annabi ya miƙe, ya ɗau takobinsa, ya tsaya kansa, ya ce, kai kuma yanzu, kai kuma wa zai hana in kashe ka kai ma? Sai mutum ya ce, ai ba haka, ai baka haka. Ya ce, kamar ya bana haka? Ya ce, mu labarinmu da ake baka, baka saka mummuna da mummuna, shi yasa duk waɗancan suke bin ka, baka saka mummuna da mummuna. Sai manzo Allah ya murmushi, ya ce, to tashi je ka. Da ya je garin su sai ya ce, jama'a, gaskiya kuke so? To wallahi ku je ku shiga addinin wancan mutumin, domin ni na ga abin da na yi masa. In ni ne wani ya zo ya ritsa ni da makami, Allah ya taimake ni ya faɗi na ɗau makamin, ai ba ma sai na tsaya tambayarsa wai ya kake gani ba. Amma ni kun ji yadda ya min da mu'amalar da ya min, da haka ni dai na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Kun ga yadda hali mai kyau yake canza mutane. Kun ga yadda ɗabi'a mai kyau take canza mutane. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canza al'umma, ya kawo gyara. Innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq, innama bu'istu li'utammima salihal akhlaq. Na zo ne in cika wa mutane, in koya wa mutane ɗabi'o'i masu kyau, halaye masu kyau, in koya musu tausayi da ganin girman na sama da tausayawa na ƙasa, da tausayi da rahama da jin ƙai. Wata mata an dawo daga yaƙi, sai aka ganta tana ta lalibe, ashe ɗanta take nema. Tana ganin yaron nan sai ta ɗauke shi, ta maƙalƙale shi, ta sa shi take ba shi nono. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahaba ya ce, kuna ga wannan uwar za ta jefa ɗanta a wuta? Suka ce a'a. Ya ce, to yadda Allah yake tausayinku ya fi yadda wannan uwar take tausayin ɗanta. Saboda haka wannan addinin rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Akwai wani sahabi ana kiransa Abdullahi al-Mulaqqab bil Himar. Sunansa Abdullahi, amma yana da tsananin ƙarfi, sannan kuma yana da barkwanci, sai aka sa masa Himar, jaki. To dan ana tafiya, in ka gaji sai ya ce, ka gaji da ɗaukan kaya, lafta min a baya. Kai ma ka gaji, lafta min. Kai ma ka gaji, lafta min. Sannan dai zai zo majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi ban dariya. Da haka Annabi yana ƙaunarsa, shi kuma yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya jarabce shi da shan giya, kullum sai ya yi tatil, kuma baya fashin makaranta. Zai zo gaban Annabi ai karatu, amma ko za shi gidan giya ko ya dawo. Idan aka zo Annabi ya sunsuna shi, ya ce ya sha, ka ce ya sha, sai ce ku bani tsabga. Shi da kansa zai matso a yi masa tsabga na hawan min 40. Domin a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yanke bulala nawa za a wa mai shan giya ba. Wata ra'ayi 10, wata ran ai 5, wata ran ai 20, wata ran ai ƙasa da haka, wata ran a kai 40. Ba a yanke ba. Lokacin sahabbai ne suka yanke a dinga 80, amma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani yankakken abu guda ɗaya. To da haka sai ya ce ku karyo min tsabga, sai tsab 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 ya tsala masa, shikenan sai a ci gaba da karatu. Wata ran sai ya je kasuwa, sai tarar da wani yana sai da kayan marmari. Ya ce wannan kwandon nawa? Aka ce kuɗinsa kaza. Ice na siya, ɗauko ka biyo ni mu je ka karɓi kuɗin. Mutumin ya ɗauko kwando ya biyo shi. Yana zuwa sai ya sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce biyowa ne ta kasuwa, sai na ga kana sha'awar kayan marmari, shine na siyo maka na baka kyauta. Annabi ya ce na gode, a shiga da kwandon ciki. Sai ce kuma fa sai ka biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ya sai na biya? Ce to ban biya kuɗin ba, kawai kyauta nake so in maka, bani da kuɗi, Shine na siyo, amma kai zaka biya kuɗin. Wato ku duba haƙuri irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya biya. To saboda yawan shan giyar da yake yi da yawan kuma rashin fashin makaranta, sai wani cikin sahabbai ya ƙagara, ya fushi, ya ce kai wannan mutum, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya la'ance ka, mamakin kullum sai an kama ka da laifin shan giya. Sai annabi ya dakawa wannan sahabin tsawa, ya ce la tu'in alaihi shaitan, kakka sake la'antarsa, kakka sake tsine masa, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ka gan shi a bige, yana ƙauna Allah, yana ƙauna annabi. Wannan musifa ce Allah ya ɗora masa da za ka yi masa addu'a Allah ya yi masa, kuma ka ce Allah ya tsine masa, ka sake kora shi gidan giyan kenan. La tu'in alaihi shaitan fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Sai jama'a jikinsu ya sanyi. Annabi ne yake cewa wannan yana son Allah, ba fa shi ya ce yana son Allah ba, annabi ne ya ba da shaidar wannan bugaggen yana son Allah, yana son annabi. Kar ku ga Allah ya dora mata wata musifa ku la'ance shi, ku yi masa addu'a Allah ya shirye shi. La tu'in alaihi shaitan. To yanzu la tu'in alaihi shaitan, mafi yawan waɗanda muke mu'amala da su, ko abokai ko ƴan uwa ko maƙota, waɗanda Allah ya jarabce su da wata musifa, ƙyamarsu muke, muna korarsu. Yanda wani bugagge zai taho je ce Allah ya mun sallama da Malam Umar, yan agaji su kai kai in baka bar nan gurin ba dan rashin kunya sai da ka bugu zaka zo gidan malam. To malam ya ce zai kai yan agaji a bash shigo zauna a nan. Me ya faru? Wallahi malam, wannan abin nake so in rabu da shi. Ya mai sauƙi ne. Malam ya san hikimar da zai ya ja shi a jiki, ya mu'amala da shi har a warware matsalar. So wasu mutane, ita musifa iri biyu ce a cikin al'umma: musifar sabo da musifar rashin sabo. Kuma duk shaidan yana halakar da masu yin sabo da wanda ba sa sabo. Malam Ibnu Qayyim ya ce idan baka laifi, Allah ya taimake ka, ya kare ka, baka laifi, to sai shaidan ya zo ya ce ai kai tsarkakakke ne, shike ya halaka ka. Sai kaga hannu ma ana ce assalamu alaikum, lafiya lau. Wai saboda isarsa gaisuwan ma baya amsa, lafiya lau. Malam ina kwana, lafiya lau. Ina lafiya. Saboda shaidan ya ce masa shi wankakke ne tas, haka sauran mutane yana mu'amala da su kamar jakuna. To wannan ma halaka ce. Shi kuma mai laifi, yadda shaidan yake halaka shi, in yayi sau ɗaya ya tuba, yayi sau biyu ya tuba, yayi sau uku ya tuba, sai ce kai na ma daina tuban kawai, tunda dai sai ya fitar da tsammani daga rahamar Allah. Shi kuma wancan sai ya aminta da makarullah. Ibn Qayyim ya ce to waɗannan abubuwan guda biyu, ya ce ibadar da za ta sa maka girman kai, ƙara saɓan da zai sa maka nadama, da ibadar da za ta sa bayan ka gama ta kai girman kai, ƙara saɓan da za ka yi in ka gama kai nadama kai kuka. Wancan sai ya fi maka amfani fiye da wancan ibadar da bayan ka gama ta ka ji kai wani ne. Ya ce ka duba sahabbai sun kwana suna sallah, amma da gari ya waye sai suka gama da istighfari. Kanu qalilan minan laili ma yahja'un, sai me? Wa bil asharuhum yastaghfiruna. Mutum ya kwana yana sallah, ya gama sallar kuma gari ya kusa wayewa, sai zauna yana astaghfirullah, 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 saboda kada waccan ibadar da ya kwana yana yi ta halaka shi. Sai kwana yana istighfari. Wa bil asharihum yastaghfirun. Wai da mun gama sallar farilla bai muke yi? Sabo muka yi? Ba sabo kai ba, amma ka gama sallah, mai yiwa sallar bata cika ba, mai yiwa sallar rukunanta ba su tabbata ba, khushu'i da taqawa da dumanina ba su samu ba. Kana gama sallah sai ka ce Allah na tuba, abin da na yi a ciki na kurakuran sallar nan a yafi, kuma a karɓa ba dan ni ba. Saboda haka wannan shine La tu'in alaihi shaitan, haka taimaka shaidan akan mutum. Kan mutum ya ɗauka masu saɓo da masu laifuffuka ba su da muhalli, suna da muhalli. Wani yana son Allah, yana son manzonsa, duk aikin da za a yi na musulunci da shi za a yi, amma Allah ya jarabce shi da wani laifi. To me ya kamata a yi masa? Sai a yi masa addu'a, ba a bazama shi ba, ba a kore shi ba, ba a ƙi zama da shi ba, ba a ƙi mu'amala da shi ba. Wani mutum ana kiransa Ma'izu, saurayi ne ɗan shekara 27. Sai wani ya ɗauke shi aiki a gidansa, yana share-share, yana yanke dabino. Sai ga wata baiwa kyakkyawa a gidan tana aiki ita ma, kawai sai afka mata. Bayan ya afka ma baiwan nan, sai kuma hankalinsa ya da jikinsa, ya ga ya yi taɓargaza, ya rasa inda zai sa kansa. Sai ya ce bari in tafi gidan Abubakar in nemi shawara. Sai je sallama da Sayyidina Abubakar, ya ce ya Abubakar, wallahi musifa na faɗa yau. Ya ce wace irin musifa? Ya ce lalata ne. Ce inna lalata? Ce wallahi lalata ne. To wani ya ganka lokacin da kake lalatar? Ya ce ba wanda ya ganni. An kama ka? Ya ce ba wanda ya kama ni. Ya ce to Allah ne yake so ya rufa maka asiri, ka je kai istighfari, kai nadama, kai shiru da bakinka, kaka gaya wa kowa abin da kai. Sai ji wannan shawarar ba ta ba, sai ya tashi sai tafi gidan Sayyidina Umar, yana gana akwai ɗan zafi zafi. Sayyidina Umar ya fito ya ce bawan Allah, me ya faru? Ya ce ka ji musifa da jarabar da aka jarabce ni da ita, da haka ina so ka bani shawara. Sayyidina Umar ya ce tun da dai ba a kama ka ba, Allah ya maka sutura, ka je ka yi istighfari, ka yi nadama, ka yi aiki mai kyau, kakka gaya wa kowa, ka ja bakinka kai shiru. Sai ji nan ma bai gamsu ba. To yana da wani aboki mai zafin kai, sai ya tafi gidansa, ya sallama da abokin, ya ce masa kaji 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 abin da na yi. Abokin nasa ya ce kai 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 lalata a wannan zamanin, manzon Allah yana nan amma ka yi lalata? Tab, ai kawai ka je ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yi lalata. Sai tafi ya bi wannan shawarar, bai ɗau shawarar Sayyidina Abubakar ba, bai ɗau shawarar Sayyidina Umar ba, sai ya ɗauki ta wannan abokin nasa mai cajin kai. Ka san wani zai maka fatawa ba ilimi zai duba ba, caza ka zai kawai ka tafi, ma halaka za ka halaka. Sai je ya shiga masallaci ya sallama, sai ya zo ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce assalamu alaikum. Manzo Allah ya ce wa alaikum assalam. Sai ce ya Rasulullah, na yi lalata. Sai Annabi ya haka, sai ya tashi, sai ya zagayo inda fuskar Annabi take, sai ya sake tsaya a nan, ya ce lalata fa na yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake yin haka, sai ya tashi ya sake zagayowa, na fai lalata. Sai Annabi ya dawo ya haka, sai sake zagayowa, cafa ne na yi lalata, baka ce komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a majanunin anta, wai kai mahaukaci ne? Ya ce da Allah a cikin nan akwai dangin wannan? Wasu ka ce eh ga mu mun san shi. Ya ce mahaukaci ne? Suka ce a ba mu san shi da hauka ba. Ya ce to ka sha giya, buguwa kai ka zo kake faɗan wannan magana mai hatsari? Sai wani ya ce bari in tashi in sunshina maka shi ya Rasulallah. Ya tashi ya sunsuna bakinsa, ya sunsuna, ya ce ai ba warin giya kwata-kwata tare da shi, da ba a buge yake ba. Sannan ya ce la'allaka gamasta, mai yiwa kana nufin ka je ka tattaɓa jikinta? Ya ce a'a. Ya ce mai yiwa kana nufin bakinta ka tsotsa? Ya ce a'a. Mai yiwa kana nufin kaza kai? Ya ce a'a. Ice na je mata yadda namiji yake zawa mace.
Idan me kake so? Ya ce aqim alayya haddallah. Abin da ya kawo ni, ka kashe ni. Na yi wa kaina itirafi da laifi, bana buƙatar lauya. Na yi wa kaina hukunci, kawai kai ka zartar. Ana ci to shi kenan, ina abin da ka zaɓa kenan, ni na kima. Sabai ce to sabai ku tafi da shi a je a yi masa haddi. A kama shi, shi ya shige gaba ma yake ta ce jama'a, jama'a ta taho, za a yi min haddi, jama'a taru. Kai ka wani irin imani malam, ana kare ka, ana bashi, annabi yana bashi kariya, yana ta masa fassara ko zai kauce, kuma gashi ya itirafi sau huɗu. Da aka je sahabbai suka fara jifansa, da ya ji jifa yawa sai ya fita da gudu, yana rudduni ila rasuli, kuma da ni. Da wasu karabi suka ce to, wasu ka ce to ai ya ce a mai da shi, da aka tsaya. Suka ce a'a, a shi fa ya ce ai mas. Aka bi shi da gudu ya shiga wata unguwa, wani mutum ya ɗebo ƙashi irin na muƙamuƙin raƙumin nan. Ka san da an kori mutum ana ɓarawo ɓarawo ɓarawo, me ya kamata a yi? A riƙe shi a yi bincike, amma ga me ya sa ta. Don mafi yawan waɗanda ake kama ce ɓarawo ɓarawo, wani ba ɓarawon ba ne. Yanzu akwai wanda yana jin yunwa, kuma matarsa tana jin yunwa da 'ya'yansa, ya zo ya tara suna kuka, gashi ya je kasuwa bai samu komai ba. Sai ya zo irin kasan masu tallan buro da haka suke ɗora shi sama, wani kan wani, wani kan wani, gashi na ya cika guri. Yana zuwa ya ce nawa wannan aka faɗa, ya ce kawo guda biyu. Aka ba shi muka muka guda biyu, da ya musu kyakkyawan riko sai falle da gudu. Mai burodi ya ce ba, sai mai wani ce yi shiru, yunwa ce. Na nawa ya ɗauka? Ya faɗa ce ungo kuɗin. Ya ce yanzu da ka ƙarasa wani bige shi zai ɗora mata ya cinna masa wuta. Sai ƙyale shi, yunwa ce. Wanda ya ɗau burodi biyu ya gudu. Na kasan wannan ba ɓarawan arziki ba ne, wannan ɓarawan ba original ba ne. To saboda haka ya yi itirafi da kansa, wasu ka ce amai, suka ce a'a. To sai kawai na mutum yana zuwa da itacen nan kawai da ƙashin nan sai ya buge shi kawai nan take pat ya mutu. Sai aka dawo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mutumin nan da ya zo ya ce maka ai masa haddi, bayan an fara ya ce a dawo da shi. Sai annabi ya kama faɗa, dan me ba ku dawo da shi ba? Dan me da ya ce ku dawo da shi ba ku dawo da shi ba? Wa ya ce ka ku dawo da shi? Shi fa ya faɗa kuma yake so ya dawo, in aka dawo da shi wataƙila janyewa zai. Sai ce wa ya ba shi shawara ma tun farko ya zo nan? Sai aka ce wane ne? Ya ce a kira mun shi. Aka kira shi, ya ce kai, lokacin da abokinka ya faɗa musifa ya zo yake neman shawara sai ka tura shi kotu? Ba warware masa matsalar za ka yi ba, ba suturta shi za ka yi da suturan Allah ba, ba shawara za ka ba shi ya nadama ya istighfari ya tuba ba, sai ka tura shi inda zai je ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To malamai suka ce da an dawo da shi ya janye maganarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai sa a yi masa hukunci ba, sai an nemi wani dalili da za a kare shi. Shi yasa wata mata da ta yi irin wannan ta zo ta ce ya Rasulallah, cikin nan da kake gani na zina ne, yi min haddi. Annabi ya ce je kike haihu. Kaga ya bata damar me? Damar gudu. Wallahi matan nan saboda ƙarfin imani, karuwa ce fa, amma ya ta dawo bayan ta haihu da jariri a goye. Na dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a yanzu wa zai bashi nono idan an miki haddi? Tafi ki bashi nono. Sai ta tafi. Bayan shekara 2 sai ga ta ta dawo, na gama bashi nono. Ta ce gashi har da gurasa a hannunsa ya gama shan nono. Sai ce to ai kuma yanzu ba wanda zai riƙe shi. Sai wani sahabi ya daga hannu ya ce ni Tunda hukuncin take so, ni zan riƙe mata shi. Ita yake karɓi, ya karɓa, ya riƙe shi. Haka yi mata haddi. Annabi ya ce a ɗauko ta mata sallah. Sai Umar ya sha gabansa. Tusalli alaiha wa qad zanat? Aba ya Rasulullah, mace ta yi zina ta zo da cikin shege kuma a ce kai ne kai mata sallah? Shi ce laqad tabat tauba law qusimat bayna 70 min ahli al-madina la wasi'ahum. Na ce ta tuba irin tuban da za a raba wa mutum 70 mutanen Madina ya ishe su su wuce a gaban Allah. A ce a zo da mutum masu sako mutum 70, a ɗauki wannan tuban nata guda ɗaya a dinga gutsura musu, kai mai kai kaza ne ta ungo, kai mai kai ungo. To mutum 70 ne za su wuce ƙarƙashin tutar tuban ta ita kaɗai. Ita har ra'aita man jadat bi nafsi halillah, kai ka taɓa ganin wanda ba neman sa akai ba, ba kama shi akai ba, ya kawo kansa ya nace ya nace sai an masa hukuncin Allah? Ba neman ta akai ba, ba kama ta akai ba, an ba ta hanya ta gudu, ta ki gudu. Tafi ki haihu, hanyar gudu ce. Tafi ki shayar, hanyar gudu ce. Nemo wanda zai riƙe shi, hanyar gudu ce. Amma ta kawo kanta. Ce ka taɓa ganin irin wannan, Umar? Wannan fa masu sabo ne irin na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba yadda Annabi yake. To ina ga waɗanda ba irin wannan set ɗin ba ne? Wani mutum ya shigo kamar masallacin na haka ana karatu, sai tafi can kusurwar kawai, sai kwaɓa wandonsa daga tsaye kawai ya kama fitsari. Idan Allah da wani zai shigo yanzu nan ya tafi can ya tsallar fitsari, kafin ka ce mai yan agaji sun yi sama da shi, sai dai ya ƙara fitsarin akan kafaɗarsu. Su ya agaji ka san imani gare su, cika aiki gare su. Ha! Sai da Annabi ya ce da uhu, an yi cakansa, sai Annabi ce da uhu, shikenan. Sahabbai ba sa saba, ai kowa ya zauna. La tazrimuhu, ka ku firgita shi, ku ba shi ya fitsarinsa a nutse ya gama. Ya gama fitsarinsa, ya ja wandonsa ya ɗaure, sai kuma ya ba su aiki ya ce ariqu ala baulihi sajalan mimma, ku je ku wanke fitsarin. Aikin ku kenan ya agaji, ka ku yi duka, ku je ku wanke fitsarin da ya suka je suka wanke suka zuba ruwa. Ya ce kai kuma yaka ya zo ya ce nan gurin sunansa masallaci, an gina shi don a yi sallah, a yi karatun ƙur'ani, a ambaci Allah, ba gurin fitsari ba ne. Gurin fitsari yana can waje. Sai ce ka amma kwa na gode. Ya ce Annabi na gode, ya yi godiya, na gode. Sai ce Allah ya maka rahama, ya min rahama, kada ya wa kowa rahama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad hajjarta wasi'an. Ai ba haka ake ba, rahama Allah ta fi ƙarfin ni da kai kawai, ta kowa da kowa ce. Wato hikima, yanzu wannan mutumin bako ne, ba a san daga ina yake ba. Idan da ya bari an masa duka, zai je ya faɗi abin da aka yi masa, amma shi ba zai faɗi abin da ya yi ba. Sakamakon waɗannan wannan sai wasu su ce, ya ce ai a gaban Muhammadu aka dinga tilata, aka dinga ɗauka na ana kulikulin kubura, ana Nana ni da ƙasa, bai ce ƙala ba. To da ce kai wannan addinin ni ma kan ba zan shiga ba gaskiya. Duka aka yi ma, ce wallahi duka aka yi min. To amma ba zai faɗi me ba aka yi min. Ko kuma ya ce ai kawai dan na je wani guri na yi fitsari, kawai dan ka yi fitsari aka rufe ka da duka, saboda ba su san ƙimar gurin ba. Sai da ya fara karantar da shi kimar, yanzu in ya sake me za a yi masa? Kaga sai a yi masa hukunci da bai sani ba. To wannan hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, ya dinga tattaro mutane. Wa allafta baina qulubihim law anfaqata ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Lokacin da Wahashi ya zo ya musulunta, Annabi ya kalle shi ya ce kai ne Wahashi? Ya ce ni ne ya Rasulullah. Kai ka kashe Hamza? Ce ni ne. To ya ka kashe Hamza? Ce wallahi ta baya na biyo na caka masa mashi sai da ya bullo ta gaba. Annabi ya ce to musulunci da ka shiga na Allah ne, Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Amma ka dinga zama ko a haguna ko a damana ko a bayana, dinga ido da ido da kai, saboda kan dinga tuna abin da kai in ji wani abu a raina game da kai. Hamza fa ya kashe ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amr bin al-As, lokacin da ya kwanta zai rasu, sai wani sahabi ya shigo yake ce masa, ko ɗansa ne a ciki, an ci Abdullahi bin Amr bin al-As, yake cewa, ya baba, kai farin ciki, ka rayu da Annabi, ka yi yaƙi da Annabi, ka yi imani da Annabi, ka gan shi ya naɗa ka, ka je ka yi yaƙi, an ɗaukaka musulunci, me kake tsoro kuma har kake kuka? Sai ce, ya kai ɗana, na ga hali uku game da ni. Hali na ɗaya, da na mutu wuta za ni kawai kai tsaye, so da lokacin ban musulunta ba ina tsananin ƙiyayya ga Annabi. Sai na ga hali na biyu, bayan Allah ya samu musulunci, sai na taho har Madina, na zo ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, na yi sallama, ya fito, na ce na zo in musulunta. Annabi ya ce, to bismillah, ba na hannu mu gaisa. Da Annabi ya miƙo hannunsa, sai ya haka da nasa hannun. Ya ce, kai fa kace za ka musulunta? Ice eh, amma na so in sa sharaɗi. Ice wani sharaɗi za ka sa, Amru? Ya ce so nake duk abin da na yau Allah ya yafe min. Sai ce, baka san al-islam ya jubbu ma qablahu ba? Ai musulunci ya yanke duk abin da ya gabata, afallahu amma salafa. Sai ya musulunta. Ya ce a lokacin kuma sai san Annabi ya shiga zuciyata, ne masa biyayya, na girmama shi, na bi sunnarsa, ne abin da ya kamata, duk abubuwan shirka ne watsi da su. Ice saboda ƙaunar da nake masa da girmamawa ba na iya ɗaga ido na an ga fuskarsa. Yace wallahi kaga mun zauna da shi shekara da shekaru, amma an kace in gaya maka siffarsa ba zan iya ba, saboda ba na iya cika ido na da shi. Yace a lokacin na tabbatar da na mutu ina sa rai. Yace to sai kuma daga baya, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, aka buɗe mana duniya, muka zama sarakuna, muka zama masu kuɗi, muka zama masu mulki, mun ɗau alhakin wani, mun wa wani daidai. Yace to yanzu fa na mutu ko ban san me zai faru ba. Yace ka ji tsoro na ɗaya kenan. Haka yake ga ɗansa, ya ce tsoro na ɗaya kenan. Sai waiwaya kawai ya kama kuka. Yace in na rasu ku gaggauta yi min jana'iza, ku ɗauke ni ku je ku sa ni a kabari, kar ku bi ni da wuta, kar ku yi min kuka, sannan ku tsaya daidai kabari na gwargwado yadda za a yanka raƙumi a raba, domin in san wace kalma zan mayar wa masu tambaya in sun zo yi min tambaya a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, wace amsa zan ba su. Amr bin al-As kenan. Jama'a, kun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da mutane, kaɗan daga cikin misalai na ciki da na waje wanda Allah ya jarabce su. Wasu taɓa zuwa suka yi shirka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullah, ij'al lana zata anwat kama lahum zatu anwat. Suka ce, ya Muhammad, mun ga a zamanin jahiliya akwai wata bishiya da aka camfa ta cewa in za ka yaƙi ka zo ka rataye takobinka a jiki ya kwana, to da safen ka je yaƙi za ka yi nasara, saboda an camfa wannan bishiyar. Mu ma muna so ka camfa mana wata bishiya mu dinga rataye takobinmu kamar ice. Ai kun faɗi irin abin da Banu Isra'ila suka faɗa Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Sai ce ba haka ake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu gyara. Wani kuma ya zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, insha Allahu wa shi'ita. Annabi ya ce, aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahda. Kai kishiya kake so ka bai da ni ga Allah? Ce ne in Allah ya so shi kadai. Kakka ƙara cewa ni da Allah mun so. Wannan mashi'a ta Allah ce shi kadai. Wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. So da ya ga abun kuskure ko a aƙida ko a ibada ko a mu'amala, sai Annabi ya gyara maka ba tare da hayaniya ba. Wani ya zo ya yi sallah, ya shigo masallaci, ya je sallah, Allahu akbar, sami Allah, rabbana assalamu, ya gama, ya zo ya ce Annabi, assalamu alaikum. Sai Annabi ya ce, wa alaikum assalam, irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Ya ce, me kai ɗazu? Ya ce sallah. Ya ce, to ba ta yi ba, koma ka sake. Ya koma, ya je ya sake duddungurawa, ya da Annabi ce, koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya sake zuwa duddungura, ya dawo.
Har sai da aka so haka so uku, sai ya ce to tsaya, ban dai iya sallan nan ba tunda na yi so uku a gaban ka ka ce ba ta yi ba, ya ake sallah? Sai annabi ya ce to isbagul wudu, ka cika alwala, ka zo masallaci, ka kalli alƙibla, kai kabbara, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, kai kaza. Annabi ya koya masa sallah, ya ce haka za ka dinga yi. Shike na an wuce gurin. Abu na ƙarshe, wani sahabi ya shigo masallaci, sai annabi ya ce ga ɗan aljanna. Sahabbai suka ce waye wannan kuma? Ba ma san shi sosai ba, dan baya cikin sahun al'asharatul mubashsharuna bil janna. Gobe ma ya shigo, annabi ya ce ga ɗan aljanna. Jibi ma ya shigo, annabi ya ce ga ɗan aljanna. Sai wani sahabi ya ce wai kai me kake yi ne? Annabi ya ce ma ɗan aljanna har sau uku. Bari mu je gidansa. Ya bi shi gida, sai ya je ga mutumin baya kwana karatun Qur'ani, baya kwana sallah, baya kwana yana lazimi, ko baya wuni azumi, raka'a biyu yake ya kwanta bayan ya yi shafi'i da wutiri. Sai ce bawan Allah, annabi ya nuna ka ya ce kai dan aljanna ne, wannan abin ya bani sha'awa in zo in ga me kake yi, kuma na ga abubuwan da kake yi ƙara mana sun fi yawa, kuma ni annabi bai kalle ni ya ce min dan aljanna ba, amma kai ya ce ma dan aljanna. Ya ce abu ɗaya nake da shi, watakila shi ne. Ya ce me? Ya ce ban taɓa kwana ina jin haushin wani ba, ban taɓa ƙulla gaba da ƙiyayya da wani ba. A karamakallah. Sai wannan sahabin ya ce da a nan abin yake. Allah ya baka wankakkiyar zuciya fes, ba ruwanka da wani mugunta ko sharri ko ƙeta ko hasada, babu a zuciyarka fes. Karamakalla. Wannan sabon ya ce to mutum zai iya haddace Qur'ani amma bai koyi wannan halin ba. Mutum zai iya haddace Bukhari da Muslim amma bai samu wannan ɗabi'a ba. Yake ji na ni ko kai ɗin me? Ni za a wa haka, ni za a taka, ya kusan ni waye ni, to kai me? Waye kai? In ka kalli annabi ka to waye kai? Bai san da ba ne wallahi. In rashin mutunci yake ji, daga wace yana ni na fi shi, ta uzu billahi. Duk abin da yake ji na fi shi, mu je. Akwai wanda ma suka je aka faɗa da ɗansa, ya je sallama da baban yaro ya ce in iskanci yake ji, sai ce wai ya fi shi, sai baba, sai ɗan ya ce baba baka fi shi ba. To saboda haka mun cika zukatanmu da wasu halaye da ba sa kitabu ba sa sunna. So muna so mu bi wannan annabin sai mun bi shi a aƙidarsa, tauhidi, sai mun tsarkake ibadanmu akan sunna, sai mun gyara halayenmu. In an auna mu da gaskiya ko amana ko alkawari mu gwada, sai mun nuna wa matanmu mun fahimci yadda annabi ya zauna da matarsa. Annabi miji ne, annabi uba ne, annabi aboki ne. Ya yi mu'amala da abokansa sun ji daɗi. Ya yi mu'amala da Sheikh Usaimin yake cewa yana daga cikin wata sunna da aka daina aiki da ita shine masu gida ba sa taya matansu girki da aiki in sun shiga gida. Ce amma annabi yana yi, amma ba ma yi. Sai mutum ya shiga yana shashan kunu yana ɓata rai, ana barka da zama gida, wai shi yana ga amsawan ma wata musifa ce. Eh, barka da to na dawo lafiya, yana ga wannan din ma wani zubar da girma ne, sai kawai amsa a ciki. Sannan na biyu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zuwa ya zauna matansa suka zo suka gaishe shi ba, shi yake bin ɗakin kowace ya gaishe ta. Isa na Aisha hadisin ifki ta ce da ya zo sai ya tsaya a ƙofar ɗaki na ya ce kaifa tikum, bai shigo ba, sai na san akwai matsala. Annabi da yake da sakin fuska da murmushi ya shigo ya zauna a yi wasa, yau sai na ga kuma ya tsaya a bakin ƙofa yana kaifa tikum, na sa abu ya ɓaci. Amma kaga mai gida da safe sai ya samu kujera ya zauna, a ce kai ku je ku gaishe da baban ku, mu ma muna tafi. A ce mai gida barka da lafiya, tashi lafiya lafiya. Kai ba aka ba, kai ne fa shugaba kuma kai za a gaisar.
Su talakawanka ne ba, kuma kai za zo su gaisar, kai za ka je ka ga halin da suke ciki. Sai ka je ɗakin wannan, kin tashi lafiya? Duk yara sun tashi, ba mai ciwon kai, ba mara lafiya, ba wanda ya kwana yana amai da gudawa, ba wanda kowa ya yi bacci, ba mai ciwon kai, ba wanda za a kai asibiti. Ai mai gida duk sun tashi lafiya. To shikenan, ai musu wanka, a shirya su su tafi makaranta, Allah ya musu albarka. Kefa ba wani matsala? Mai gida na tashi lafiya. To bari in ƙarasa can ma. Sai ka je can ma ka ce kun tashi lafiya? Alhamdulillah. Kowace ba wata matsala, ba mai buƙata, kowa ya koshi. Sai alhamdulillah, ka ce to shikenan. Haka mai gida yake, haka annabi yake yi. Mun ga ba haka muke ba. Kana fi mihnati ahlihi. Na'am, fi mihnati ahlihi sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan ɗabi'o'in jama'a suna nan, sai mun ta gyara su. Mu'amalar mu da makota, da iyaye, da 'ya'ya. In kana da uwa tana da wasu 'ya'yan ba kai ba, in dai kana kan sunna, to ka nuna cewa ta fi son ka, ta fi yadda da kai fiye da raguwan 'ya'yanta, don kai a kitabu da sunna ka gabin iyaye, ba a al'ada kawai ba. Idan kana da makoci, ya ga musulunci a cikin mu'amalarka da shi a matsayinsa na makoci. In kana da ɗan uwa, in kana da abokin hulɗa, na ce ko da ba za mu iya haɗa halayen manzon Allah duka ba, kowa ya ɗau ɗaya. A ce in dai gaskiya ne, samu Malam Umar. In ku amana ce, nemi ɗan agajin nan. In cika alkawari ne, samuwa ne. Kowa ya ɗau wani abu ɗaya mai kyau ya yi suna da shi. Sai mu rarraba, ba za dai a rasa kirki a tsakaninmu ba. Abokanka, matanka, 'ya'yanka masu hulɗa da kai sun san baka ƙarya, ko sun san baka saba alkawari, ko sun san baka cin amana. Sun kaɗau wata sifa mai kyau daga cikin siffofin annabi ka su fita da ita. Wannan shine sunna. Sunna aqidatan wa ibadatan wa mu'amalatan wa akhlaqan. Ka sa sunna a aqidarka, sunna a ibadarka, sunna a mu'amalarka, sunna a halayenka. Wannan shine saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gare ni, gare ka, gare su, gare mu baki ɗaya. Don haka kowa ya je ya duba ya ga, kowa ya fi sanin kansa fiye da kansa, kuma Allah ya fi ka sanin kanka fiye da kai. Ka duba ka ga cikin halayen da muka faɗa na manzon Allah, wanne kake da su da za ka ƙara, wanne kake baka da su, kai ƙoƙari ka koya. Domin ana koya, ana koyan haƙuri in baka da shi, ana koyan kyauta in baka da ita, ana koyan juriya, ana canza halaye, ana canza ɗabi'a. In mutum yana zuwa makaranta, ya kamata a dinga ganin canji. Kamar da yake cewa ni matata tana zuwa islamiyya, amma ni ban ga wani canji ba, sai surutu a baki, amma ba ta canzawa. To irin wannan kaga ya kamata in mutum ya zo makaranta ya koma gida a ga canji. In kana matsawa iyalanka, su ga cewa zuwanka makaranta ya sa ka daina. Idan kana da wani mugun hali, su ga abin ya ragu, su ce kai, amma wallahi mai gidan ana wa'azin nan ya kamata mu tura shi, dan gaskiya tun da ya je wa'azin nan ya dawo, wallahi yanzu kam ya canza. A alhamdulillah, wa'azi yayi, yanzu wallahi ya canza, yanzu wallahi ba kamar da ba. Yanzu shasha mana kuɗin da yake da ɓata rai da ɗaure mana fuska da daka mana tsawon na, wallahi ya daina yanzu, yanzu ya yi sanyi bawan Allah. To irin wannan shi ne amfanin jin wa'azi, ka ɗau abu ɗaya ka gwada. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko aka samu tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Bari a zo ɓangaren tambaya. Yanzu akwai ɓangare biyu ne. Malam Umar zai ta'aliki, sai ka rubuta tambayar. Akwai tambayoyi, ka rubuta ka ba a rubuce, in ya so sai a karanta. Ka sa sunanka amma da lamban wayarka. Abin da yasa in bata shiga ciki
Uku wanda yake ainihin matsala tashi ce. To ina ganin la'alla tambayoyin sai dai a hare gaba tambaya.
Gobe kamar ƙarfe 8 mu haɗu a rediyon Equity.
Na'am.
Karfe 8 na safe zuwa ƙarfe 9, duk mai tambaya za a kira malam live ai musu tambaya.
Ok, to kun ji, akwai a gobe ƙarfe 8 a iya haɗuwa a Rediyo Equity ƙarfe 8 da safe. Sannan duk wanda yake da abun nan zai iya kiran malam kai tsaye, zai a kira da waya, mutum zai iya kira, za a yi abun nan tambayarsa kuma a ansa insha Allah. So don haka duk wanda ya bai ji an ansa tambayarsa ba, to gobe sai ya ainihin yi ƙoƙari ƙarfe 8 ya kira.
A tambayar da za mu karanta ta farko ita ce, wani bawan Allah rubuta tambaya kamar haka cewa a jiya Babban Bankin Najeriya ta bayar da naira biliyan 20 a raba ma 'yan kasuwa, amma idan za a biya sai an biya da riba, sai an biya da riba. Shin za mu iya karɓa ko za mu bar Kiristoci ne kawai su ci gaba da wannan kasuwanci, mu kuma sai mu bar su domin akwai riba a ciki? Wannan shine tambayarsa. Sannan daga ciki ya tambayar ya kama haka ce, shin za mu iya karɓa a babin lalura? Idan baya halatta ba, to malam, a yi kwamiti a gayawa shugaban ƙasa domin a wannan lamarin cewa kuɗin da ya bada biliyan 25 a rabawa musulmai ba za su iya ci ba saboda riba ce.
To, alhamdulillah, ina ga wannan tambaya ma an riga an amsa ta, domin akwai wani kwamiti na malamai wanda suke zama da shugaban ƙasa, kuma na taɓa halartar zaman. A wajen zaman Dr. Bashir ya kawo wannan cewa gwamnati tana ta fitar da kuɗaɗe a mortgage bank, a industry bank, a wane ne, gashi nan na noma, na waye. To amma kamar yadda ka faɗa, mu musulmi ba wai kawai mun zo mu tara abin duniya ba ne. A cikin tara abin duniya ma akwai bauta wa Allah. Saboda haka muna so komai a yi shi a tsaftace, a kalli addininmu, a saka mana subsidy. Saboda haka Dr. Bashir ya kawo cewa a cikin maganan mortgage bank da sauransu, ana ba mutane kuɗi su sai gidaje ko a ba su su yi noma, ana ɗora musu wani percentage wanda wannan an duba an ga ruwa ne. Abinda muke so, gwamnatin tarayya ta sa subsidy a cikin wannan, ita ta biya wannan, ya zama iya kuɗin da aka baka iya shi zaka dawo da shi. Kuma ita waɗanda suka zauna mai kula da bankunan ta ce in aka amince aka ba ta dama, ita za ta gyara wannan, sai a ba da umarni a yi. To muna fata insha Allahu an shigar da wannan shawara, kuma ya rubuta, muna fata mu ji cewa an gyara waɗannan abubuwa. Kamar yadda ka faɗa, ruwa hatsari ne, domin Allah ya fito a cikin Alkur'ani ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Da haka waɗannan ayoyi sun yi jan kunne cewa lalle kan mai mu'amala da kuɗin ruwa. Amma akwai abubuwa guda biyu da musulunci ya yarda, shine bai'ut taqsit da kuma murabaha. Murabaha shine wanda za a baka kuɗi akan zaka je kai kasuwanci, ribar da aka samu a raba, ka ɗauki kasanka, wanda ya baka ya ɗauki kasansa, mudaraba. Sannan akwai na biyu wanda ake kira bai'ut taqsit. Gwamnati ta sai maka gida ko kango ta baka, za ka biya zuwa shekara 10 miliyan 10, in kuɗi hannu ne miliyan 5, in bashi ne miliyan 10. Wannan ya halatta, shine bai'ut taqsit, domin ba kuɗin aka baka ba, kayan aka baka. Da haka nan kuɗi ne da kaya, ba kuɗi da kuɗi ba. Su da haka malamai mafi yawansu sun halatta bai'ut taqsit, wanda a mazhaban Malikiya ma an halatta shi. Shine ka ce ga ruwan nan, kuɗi hannu ₦100, idan bashi ne sai bayan sati 200. Suka ce abinda za a yi shine kafin ka ɗauka ka faɗi ɗaya, in ka ɗaga ba ka faɗi ɗaya ba shine haramun. Amma ka ce to na siya 200n sai bayan satin zan bayar, to ya halatta. Ko ka ce na siya ₦100n yanzu zan bayar, nan ma suka ce ya halatta. Amma in ka ɗauka kai shiru, saboda ibhamin nan da aka yi ba a faɗi me ake nufi ba, suka ce a nan haramci ya shiga. Amma in aka haɗu akan nau'in cewa za ka biya nan da wata amma an ƙara maka kuɗi, to suka ce wannan ba riba ba ne, domin ba kuɗi aka baka ka je ka siya da kanka ba, kayan aka baka. To wannan shi muke ƙoƙari a shigar da wannan, domin gaskiya musulmi yana tsoron ya je garin neman gira ya rasa ido, garin neman abin duniya kuma ku ɓata da Allah.
Kuma gashi Allah ya la'anci ruwa da mai ci da mai karɓa da shaidu ma har da mai rubutu. Kawo kuwa ai ba za a karɓi kuɗin nan a wanye lafiya ba, dole sai ya kare. Kuma kada wani ya ƙara kawo mana cewa wai in ba mu ba arna za su yi. Na mu da arna? Kai ba kace arni in musulmi ba arne zai, to arne ya je mana. Kuma dama arna dole su fi mu kuɗi. Abin da ya sa arna za su fi mu kuɗi saboda ba su da ƙazanta, ba su da halal, ba su da haram, shi sa suke fin mu samun kuɗi. Amma mu musulmi muna da ƙa'idar da duk abin da za mu yi sai mun duba nassi, mun duba abin da ya dace, ko mun duba abin da ba za mu saba Allah ba, domin kan mu tara kuɗin su zo su dame mu, ko mu tara kuɗin su ƙi yin albarka, ko su lalace, ko Allah ya sa mana wata musifar da ba za mu iya ci ba. Tunda ya ce yamhaqu, shi wannan yamhaqun Allah zai iya halaka kuɗin, kuma zai iya sa maka wata larura akan kuɗin, zai kuma iya sa maka rashin nutsuwa. Ga kuɗin ka tara amma baka da siffan mai kuɗi, baka da haƙuri. Wani ma yunwa ce take kashe shi kuma yana da kuɗi, so da Allah ya shagaltar da shi ga cin moriyar kuɗin. So da haka mu nemi kuɗi, amma ni'mal malu salih lirrajul salih. Manzo Allah ya ce madalla da kuɗi masu nagarta su shiga hannun mutumin kirki. So da haka insha Allah shawara an bayar, kuma za mu ci gaba da bi domin a gyara mana yadda mu ma za a yanzu sukuk. Ai a lokacin malaman suka ce sukuk ya yi daidai da tsarin musulunci, domin kuɗi za ka saka a juya, an samu riba a baka. Suka ce to ragowar ma yadda gwamnati yadda aka yi sukuk ɗin nan, aikin tituna ake da manyan kwangiloli, za ka zo ka saka kuɗinka a ɗauka a je a yi kwangila a samu riba, kowa a saka masa fatinsa a cikin kuɗinsa. Suka ce wannan sukuk ya yi a musulunci ma akwai wannan, amma ragowar su mortgage su wane ne su waye su duk waɗannan suna buƙatar a yi musu ɗan gyara yadda mu za mu amfana ko mu saba wa Allah ba.
Alhamdulillah. A tambaya ta biyu, ko kuma in ce kusan ta ƙarshe, a tambayar ita ce, mai tambayar ya ce ni ne na yi nufin, Allah gafarta malam, ni ne na yi nufin yau mahaifina da'a domin auren wata 'yar abokinsa, kuma har an yi baiko kuma an saka rana aure. Ana cikin haka sai na ganta, da ganinta sai na ji bana ƙaunarta, bana santa, kuma bana iya aurenta. Yanzu malam, duba da irin abubuwan da suka wakana na baiko da saka rana aure, menene hukuncin wannan a shari'a? Ina buƙatar cikakken bayani. Wannan shine tambayarsa.
Ka Allah ji kan iyayenmu. Wallahi wata kakanmu take gaya mana, ta ce ni ban san mijin da babana ya auro min ba, ban taɓa ganinsa ba, ban san shi ba, ban san waye ba. Kawai taro na gane a ƙofar gidanmu, na ce wai me ake? Aka ce aurenki ake ɗaura. Sai ce kuma yin tsakanin ɗa da jika ina da 78, kuma gani garau saboda na bi babana. Amma yanzu 'yan wannan zamanin ba abin da suka shirya sai love. Ba na so ina so, ba na so ina so, duk akan wannan kamar kai ka ce shi kadai ne ake buƙata. Ina so ba na so, ina so ba na so, a kai ake gina wannan. Saboda haka tunda ba ka so, mu ba za mu ce babanka ya maka auren da ba ka so ba, don matar wahala za ta sha, kai ma wahala za ka sha. Kamata ya babanka in ya ji wannan bayanin ya ƙyale ka, ka je ka aure wacce kake so, ya fi zaman lafiya. Tunda wannan zamanin su ma iyaye sun yadda ba irin na da ba ne. Yanzu da za ka ga mutum in ya gama ci sai ya tura wakili, yanzu ko sai ya je da kansa. To irin waɗannan abubuwan suna da mahimmanci mu kula da su. Saboda haka mu ba ma goyon bayan a yi auren dole, amma idan kana ga akwai wata yarinya da kake so ɗanka ya aura, to ka fara masa kamfen a kanta, ka nuna masa kuma ka ba shi dama ya je ya ganta ta gan shi, sai suna son juna. Tunda zamani ya zo da wannan kalmar so ɗin, to dole ne kuma a yi la'akari da ita, a tabbata ana so. Amma da biyayya ake yi sai aka zauna lafiya, yanzu ko so ake sai aka shiga musifa. Kalmar so, duk auren da aka yi na zamanin nan na so ne, amma baya wata 6, baya shekara 2, baya shekara 3 ya mutu. Auren da aka yi da kuma na biyayya ne, amma sai a shekara 60 ana zaune. Duk wanda Shekara 60, in dai a arewacin Najeriya yake, babarsa ba ta da shaidar firamare, kuma ya je ya tambaye ta. Duk wanda ya shekara 60 babarsa tana da rai, ya je ka ce ba ni satifiket ɗinki na firamare, ba ta da shi. Amma kuma duk manyan da suke riƙe ƙasar nan su suka haife su. Yanzu ko wani muna su digiri, master, PhD, wane ne wane ne, amma yanzu muke da 'ya'ya mashaya, muke da karuwai, muke da kangararru, muke da 'yan daba, muke da 'yan sara suka, duk 'ya'yan soyayya ne. Saboda haka kun ga ashe soyayya kaɗai ba za ta biya buƙata ba, sai an haɗa da tarbiyya da biyayya da girmama na gaba. Wata yarinya ta goma a karama kalla, na ce na'am, wato ainihin babana ne ya samu min wani miji kuma wallahi bana so. To na ma gaya masa bana so, kuma dai na ga bai ɗauki wani mataki ba. Na ce to zai ake so a yi? E, so da ke ka kira shi a waya ka gaya masa ya ƙyale ni. Kai, Allah ya sauke. So abubuwan suna buƙatar nutsuwa da tara hankali. Allah ya ba mu ikon gyarawa. So a shawara ga mahaifinka, ya ƙyale ka tunda baka so, ka ganta baka so, a ban maganar, ka je ka nemi wata.
So Allah ya saka da alkhairi. Akwai makulli da aka kawo, a wanda bai ga makullinsa ba sai ya zo ya yi bayani ko wani iri ya karɓa. Sannan kuma akwai ainihin karatukan malam kamar haka, ga wanda yake buƙata sai ya bincika su waje, na Hisnul Muslim da kuma kundin tarihi na ainihin Malam Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ga wanda yake buƙata sai ya bincika waje. Wannan shi ne.
Akwai sanarwar da
za a haɗa ne sai a tafi da su gobe sai a karanta su.
Ok ta.
Ba wancan ɗan gidan rediyon. Gaya musu gobe in an je gidan rediyo su za a fara karantawa.
Ok, so sauran tambayoyin da ba a jiya ba, su za a je gidan rediyo da su gobe insha Allahu za a karanta su. So wanda bai ji tambayarsa ba to ya saurari tambayarsa gobe a gidan rediyo insha Allah. Wannan shi ne.
Sanarwa ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ci gaba da karatukan malam da zai gabatar gobe, akwai wanda aka ambata yanzu cewa gobe ƙarfe 8 zuwa 9 akwai tambayoyi a Equity Radio insha Allah. Sannan da ƙarfe 10 akwai walima saukar Alkur'ani da za a yi a Bandex, kuma insha Allah malam shi zai gabatar da wa'azi a wannan wuri. Sannan zai wuce Kalgo, zai wuce Jega domin gabatar da wa'azi a can garin Jega. Idan ya dawo kuma akwai ƙarfe 1 ne zuwa.